Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yau wannan dare na Juma'a mai tarin albarka, ga mu ɗauke da wani sirri mai mahimmancin gaske. Sirri ne wanda ya haɗa sunayen Allah sosai, kuma ana yin shi akan kowane irin buƙatu da muke da shi, insha Allahu ta'ala. To ba tare da dai ɓata lokaci ba, za a ga ga askaran nan a rubuce, abubuwan da za a karanta. Na farko shine La ilaha illallahu adadinta, wato 165. Sai kuma na biyu, yauwa, sai kuma na biyu shi kuma adadin shi, shi ma 165 yana nan. Wannan na biyun kaman ɗayu ne la ilaha illallahu. Yanda ake karanta shi shine ya mayyu, ya miyahu, ya yaha, ya mayyuhu, ya miyahu, ya yaha, ya mayyuhu, ya miyahu, ya yaha. Haka ake karanta shi, shi ma 165. Sannan kuma sai a karanta Ahaman Sakakun Hala'u Yasu ƙafa 165. Sannan kuma sai a karanta Yasin ƙafa bakwai. Za a fara karanta Izawaka ne ƙafa bakwai, sannan sai a karanta Yasin ƙafa bakwai, sai kuma a karanta Tabara shi ma ƙafa bakwai. To sai a roƙi Allah buƙatan da ake nema, sai a roƙi Allah buƙatan da ake nema. Sannan sai a samu zakararru, shekararrun zakara kamar guda uku a yanka a yi sadaka da shi. Kuma kafin a yi aikin ya zamana an ainihin samu kajin an ajiye. Yawwa, kuma kafin a fara yin aikin, kamar yadda na faɗa, za a fara sayan zakaru a ajiye shekararru guda uku, insha Allahu. Sannan kuma ana aikin tsawon ko in mutum ya gama a rana ɗaya, to sai ya yanka ya yi sadaka. In bai gama ba, zuwa kwana 2 sai ya yanka ya yi sadaka, ko zuwa kwana 3 sai ya yanka ya yi sadaka. Kuma yanda za a yi aikin, kamar yadda na faɗan nan, haka za a yi wannan aikin. Sannan a dukkan karatun Yasin ɗin, an karanta Yasin ƙafa ɗaya, za su karanta La ilaha illallahu ƙafa 100 da ainihin 65. Sannan sai a karanta ya mayyuhu, ya miyahu, ya yaha, shi ma ƙafa 165. Sannan sai a karanta Ahamun Sakakun Hala'u Yasun 165. To haka za a yi. Sannan kuma in an zo ƙafa na biyu ma za a sake karanta wayannan askaran, sannan ƙafa na uku ma haka, har a je ƙafa na bakwai. Har sannan sai a shigo karatun Izawaka ma haka za a yi har a kammala shi. Sannan a shigo suratul Tabara, suratul Mulk, shi ma haka za a yi shi har a ainihin kammala ƙafa bakwai ɗin. In an gama ne, to sai a roƙi Allah buƙatan da ake nema, sai a yanka wannan zakarun a gasa a raba wa yara ƙanana sadaka, insha Allahu. Sannan kuma lalle ya zamana a lokacin aikin a samu hayaƙi wanda za a dinga turarawa, ko bukuru jawi, wato jawil kairi, ko wani hayaƙi dai mai kyau wanda ake ɗaura shi akan gaushi ya yi hayaƙi, wanda ake aikin alkhairi, a nema irin wannan hayaƙin a yi da shi. Musamman ma a samu jawi a dinga yin hayaƙin da shi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, masha Allahu. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri, sai kuma Allah ya sake ba mu dama, insha Allah.